عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ƙaddarawarsa da hukuntawarsa da rahamarsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan Juma'a, 4 ga watan Sha'aban, hijira shekara 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imominsa ya ni'imta mu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da kariya, Allah ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Muna kuma tawassuli da irin wannan haɗuwa da muke yi, muna masu kaskantar da kai zuwa ga Allah da kaiwa kokenmu zuwa gare shi da nuna gazawanmu da gajiyawanmu dangane da halin da dewa daga cikin yankunan musulmi suke ciki a wannan duniya na rashin zaman lafiya da musgunawa da zalunci da nau'ikan abubuwa marasa daɗi daban-daban. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo bayinsa musulmi ɗauki a duk inda suke. Allah Maɗaukakin sarki kawo musu aminci da zaman lafiya, ya kuma ba su rinjaye akan waɗanda suke zaluntar su. Insha Allahu ta'ala, kamar kowace mako za mu ɗora cikin darasin da muke yi a cikin Alƙur'ani mai girma. Karatunmu yana cikin Suratul A'raf. Makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 43. Yau insha Allahu za mu ci gaba kan aya ta 44. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Wannan kuma shine darasinmu na 10 a cikin sura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nada ashabul jannati ashaban nari. ‘Yan aljanna sai suka kirayi ‘yan wuta. An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, suka ce da su lallai mu mun tarar da abin da Allah Ubangijinmu ya yi mana alkawari ya tabbata gaskiya ne. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin kuma kun tarar da abin da Ubangijinku ya yi muku alkawari ya tabbata gaskiya ne? Qalu na'am, sai ‘yan wutan nan su ce da ‘yan aljanna tabbas haka ne. Fa'adhana mu'adhdhinun bainahum, sai wani mai shela yayi shela a tsakaninsu, sai ya ce Alla'anatullahi ala zalimin, la'antar Allah ta tabbata ga azzalimai. Alladhina yasudduna an sabilillah, su waye waɗannan azzalimai? Su ne waɗanda suke karkatar da mutane gabarin hanyar Allah, wa yabghunaha iwaja, suna neman karkata ga ita hanyar Allah ɗin. Wa hum bil akhirati kafirun, kuma su ne waɗanda suke kafircewa game da lahira. Imam Sa'adi, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ya ce ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi lamma zakara istiqrara kullum min al-fariqaini fi ad-daraini, a yayin da ya ambaci matabbatan kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin nan guda biyu na irin matabbatan da zai samu a ɗayan gidajen nan guda biyu, kamar yadda ya zo a ayoyin da suka gabata.
Wa wajadu ma akhbarat bihi rusul, ya zamo kuma ɓangarori guda biyun nan kowane ɓangare sun tarar da abin da manzanni suka ba da labari a kansa. Wa nataqat bihi kutub, sannan littafan Allah suka yi magana a kansu, min athawabi wal iqabi, na lada ga waɗanda suka yi da'a suka amsa kiran manzanni, da kuma uquba ga waɗanda suka bijire suka juya baya wa kiran manzanni. Anna ahlal jannati nadaw ashaban nari, shine lallai yan aljanna za su kirayi ma'abota wuta, bi an qalu, su ce da su, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, su ce da su lallai fa mu kan mun tarar da abin da Allah Ubangijinmu ya yi mana alƙawari ya tabbata gaskiya ne. Hina wa'adana alal imani, a yayin da ya yi mana alƙawari akan in muka yi imani, wal amali salih, muka yi ayyuka na ƙwarai, aljanna, cewa zai ba mu aljanna. Fa adkhalnaha, yanzu gashi Allah ya shigar da mu aljanna din. Wa arana ma wasafahu lana, kuma ya nuna mana irin abubuwan da ya sifanta mana su kenan tun a nan gidan duniya. Wannan ‘yan aljanna Allah Maɗaukakin sarki zai ba wa dama su yi wa ‘yan wuta wannan kalamai. Bayan an yi hisabi, an bar filin hisabi, waɗanda suka yi imani da Allah suka amsa kiran manzanni, suka yi ɗa'a wa Allah, ya zamo alhasanat ɗinsu shine ya rinjayi as-sayyi'at, ko kuwa ma cikin waɗanda zai zama ba su da as-sayyi'at, ko dai saboda Allah ya tsare su, su ma'asumai ne kamar annabawa kenan, ko kuma saboda son da Allah ta'ala yake musu yayi ta jarabtansu da waɗansu musibu, bala'o'i da baƙin ciki da damuwa a gidan duniya ya cinye musu as-sayyi'at, ya zama kafin su bar duniya sai da Allah ya jarabce su da wani abin da ya ƙone musu waɗannan zunubin baki ɗaya. To irin waɗannan su ne wanda in aka kammala daga filin hisabi suke tafiya aljanna kai tsaye. Ina fata an fahimta. To waɗannan da suka tafi aljanna kai tsaye, akwai ɓangare na biyu wanda su kuma as-sayyi'at ne kawai yayi rinjaye a cikin al'amuransu, ko dai akwai wani hasanat ɗin amma bai da yawa, ko kuma ya zamo gaba ɗaya ma babu wani sauran alhasanat tare da su saboda sun yi shirka, sun yi kafirci. To irin waɗannan su ne ‘yan aljanna, bayan sun shiga aljanna za su kiraye su, su ce da su, lallai mu kan abin da Allah ya mana alkawari cewa in muka yi imani muka yi kyawawan ayyuka zai ba mu aljanna, wallahi mu kan tabbas yanzu ga mu mun gan mu a cikin gidan aljanna. Da haka tun daga ilmul yaqin yanzu ga mu a haqqul yaqin, ga mu nan a cikinta, mun ganta, mun shige ta, bal ma muna ta jin daɗi da daɗin da ke cikinta. To shine sai su tambayi ‘yan wuta kuma, fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Yanzu kuma kun tarar da abin da Ubangijinku ya yi muku alkawari akan aikin kafirci da ayyukan sabo, shi kuma kun gan shi ya tabbata da gaske? Qalu na'am. Lahira ne, wala yaktumuna Allah haditha, ba a ɓoye wa Allah gaskiyan al'amari. A duniya Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa ɗan adam cikin abin da Allah ya ba shi na ƙudura a gidan duniya da mashi'arsa, shine yana iya zaɓar wa kansa ya faɗi gaskiya ko ya faɗi ƙarya. Zaɓin kansa ne, Allah ta'ala ya bar mishi wannan a hannunsa, ko ya faɗi gaskiya ko ya faɗi ƙarya. Wannan dalilin yasa a gidan duniya mutum ya san ga gaskiya ƙarara, amma saboda son ransa ko gudun ƙasƙanci ko gudun wani abu da zai rasa ko neman samun wani abu, sai ya ɓoye wannan gaskiya ɗin ya faɗi ƙarya. To a lahira babu wannan. Don haka in aka tambaye su, in ‘yan aljanna suka tambayi ‘yan wutan nan, kuma kun tarar da abin da Allah ya yi muku alkawari tun a gidan duniya cewa duk wanda ya kafirci ko ya yi ayyukan saɓo ko ya haɗa duka abubuwa guda biyun, shi ma akwai abin da aka tanada masa na uquba? Za su ce tabbas, qad wajadnahu haqqan, lalle za su ce sun tarar da shi gaskiya ne. Fatabayyana lil khalqi kullihim, da haka sai ta bayyana ga halittu baki ɗaya, bayanan la shakka fihi, bayyanan da babu wani shakka a ciki. Domin ai shakka yana faruwa ne akan abin da faɗa maka aka yi bai sauka akan ka ba.
Amma duk lokacin da abu ya sauka akan mutum, kaga an kore masa shakka. Ya ɗara, ya bambanta ma da hange. A yanzu tun kana jin sunan abin har ka zo ka ga abin, bayan ka ga abin kuma yanzu kana cikin abin, ko kana kan abin, ko ka mallaki abin. To kaga yanzu duk wani shakka ta zama korarriya. Yanzu abin da mutum yake kai shine yaƙinin ma, cikakken yaƙinin da baya ɗaukan tawili, baya kuma ɗaukan shakka, shubuha ba ta shigansa. Don haka su kansu da ta bayyana a gare su ƙarara irin bayanin da babu shakka a cikinsa, sadaka wa'adullah, cewa lallai tabbas alƙawarin Allah ya gaskata. Wa man asdaqu minallahi qila. Malam ya ce to kuma dama waye ya fi Allah gaskiyar magana? Lafazi na qilan masdar ne na qala. In aka ce qala, fi'ili madi kenan, ya ce ya qulu, fi'ili mudari'insa, masdarinsa ana cewa qaulan, ana cewa qilan, ana cewa maqalatan, dukkaninsu masdar ne na abu guda ɗaya. Allah ta'ala ya ce to waye yafi gaskiyan zance? Wa zahabat anhum shukuku wa shubhi. Dan haka dukkanin shakkan da da yake tare da su da shubuhan da suke dogaro da ita, tabbatuwan wannan abun karara a tare da su sai ya kore wannan shakka da shubuha din. Wasara al'amru haqqal yaqin, al'amarin a yanzu sai ya zamo haqqul yaqin kenan, yaqini wanda shike na gaskiya. Wa farihal mu'minuna bi wa'dillahi waqtabatu. A wannan lokaci mu'minai sai su yi farin ciki da alƙawarin Allah da ya cika musu, sannan kuma har ma ya zamo suna kwaɗayin samun wata ni'ima ɗin akan wanda suke ciki. Wa aisal kuffar min alkhairi, an daidai wannan lokaci sau kuwa kafirai sai su ɗebe tsammani daga dukkanin wani alkhairi. Duk wani abu inda yana amsa sunan alkhairi, to a wannan lokaci kafirai za su ɗebe tsammani daga samunsa. Wa aqarru ala anfusihim bi annahum mustahiquna lil azab, su da kansu sai su tabbatar wa kansu cewa lallai su ɗin nan fa tabbas sun cancanci azaba. Duk lokacin da kaga mutum shi da kanshi yana sakankancewa wa kansa cewa ya cancanci a masa hukuba, to ai ka san shi kanshi ya san barnan da yayi ta kai barna, kuma ya san babu inda zai fake ne. Amma mutum ko da mai laifi ne shi, in dai yana hangan mafaka, baya amsa laifinsa. Ba haka ba ne? Saboda yana ganin akwai inda zai je. To a wannan su kansu sun tabbatar babu inda za su je, ba wani matsera, ba wata mafaka, ba mai taimako. Don haka su da kansu za su tabbatar da cewa lallai sun cancanci azaba. To a daidai ana wannan hali, fa adhana mu'adhdhinun bainahum, shikenan sai wani mai shela yayi shela a tsakaninsu, ay baina ahlan nari wa ahlil janna, a tsakanin yan wuta da yan aljanna ɗin nan, bi an kala, kawai sai su ji an ce Allah anatullah, ay la'antar Allah, bu'udihi wa iqsa'uhu ala kulli khairin, shine nisantarwansa da kuma yankewansa game da dukkanin alkhairi, alal zalimina, sun tabbata akan azzalimai. To wannan shela da mai shela zai, Allah ta'ala zai ba shi dama yayi a tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna, yana daga cikin abin da yake ƙarawa 'yan aljanna jin daɗi da kwanciyar hankali, sannan kuma ya ƙarawa 'yan wuta firgici da tashin hankali. Jin wannan shela da za a yi cewa lallai nisanta da kuma yankewa daga dukkanin wani alkhairi komai ƙanƙantansa ya tabbata akan mutanen da suka zama azzalimai. Shine malam ya ce idh fataha Allahu lahum abwabar rahama, abwabar rahmatihi, saboda Allah madaukakin sarki ya buɗe musu kofofin rahamarsa. Menene buɗe ƙofar rahama? Shine da Allah ya halicci dan adam ya kawo shi duniya, ya turo masa da manzo, ya saukar da littafi tare da wannan manzon, kuma an zo an karanta masa, an kuma ba shi dama shi da kanshi ya zaɓar wa zuciyansa abin da yake so ta rayu a kai, ko abu mai kyau ko mara kyau. Shi da kanshi an ba shi wannan dama. To amma tare da duk irin wannan dama da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, sai ya zama bai yi amfani da ita ba. Kaga an buɗe masa ƙofofi na rahama ta Allah, Amma fasadafu anfusahum anha zulman, su da kansu sai suka karkatar da kawunan su ga barin wannan hanyoyi da ƙofofi na alkhairin da Allah ya buɗe musu, kawai saboda zalunci. Me yasa ya zamo zalunci? Saboda sun san hanyar ta Allah ce, su ɗin bayin Allah ne. Kaga kamata yayi su bar al'amura su tafi a yadda Allah yake so abin ya gudana domin kayansa ne. Amma sai suka ɗauki abin da Allah ya tsara suka canza shi da wani, sai suka sanya abu ba a gurbinsa ba, don haka sai suka zamo azzalumai. Da haka sun yi wannan ne saboda zalunci. Wasaddu an sabilillahi bi anfusihim, su da kansu sai zamo suna kangewa ga barin hanyar Allah. Wasaddu ghairahum, sannan kuma ya zamo suna karkatar da wasunsu. Su sun hana kansu bin hanyar Allah, sannan sun hana wasu ma su bi hanyar Allah, ko dai amfani da ƙarfi, ko kuma amfani da wani abu na duniya, ko kwaɗaitarwa, ko roman baka, ko dai duk wani abu da za su yi amfani da shi, ko na tsoratarwa, ko kuma na ba da daɗi don su hana mutane bin Allah. Sun yi amfani da wannan, fadallu wa adallu, da haka sai suka ɓata suka ɓatar. Su ɓatattu ne, waɗanda suka bi su akan wannan su ma sunansu ɓatattu. Wallahu ta'ala yuridu an takuna mustaqima. Allah madaukakin sarki shi kuma abin da yake nufi shine so yake hanyar nan da suke da za su tafi akai ta zama hanya miƙaƙƙiya, wa ya tadilu sayras salikina ilaihi, sannan kuma waɗanda suke ma'abota bin hanyar ya zamo sun daidaitu akan tafiya zuwa ga Allah akan wannan hanya. Haula yuridunaha iwajan, amma sai ga waɗannan azzalimai su kuma suna nufin su karkatar da ita, munharifatun, ta zamo karkatacciya, sadatun an sawa'i sabil, wanda dai zamo an raba ta daga madaidaiciyar hanya. Wa hum bil akhirati kafirun, irin waɗannan Allah ya ce su ne waɗanda suka kafirce game da lahira. Kuma in mun tuna karatunmu na sharh usulul iman da muke na ranar Talata, daga cikin alaman dama mutanen da ba su yarda da ranar lahira ba, akwai waɗanda suka ɗauki hisabi da abin da zai biyo bayan shi a matsayin kamar ba gaskiya ba ne. Don haka ayyukansu suna zaɓarwa kansu abin da ransu yake so ne, ba wai suna zaɓarwa kansu menene shari'a ta ce ba. Shi yasa ya zamo Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su da cewan sun kafirce wa lahira, domin inda sun yadda akwai lahira, babu dalilin da ga hanyar da Allah ya ce a bi, ga ayyukan da Allah ya yarda da su, su kuma da su zo su ce ba wannan aikin za a yi ba, ga abin da ya kamata a yi. Kaga ba su yadda kenan Allah ta'ala zai tsaye tashe su, ya tsaye da su, ya musu tambayoyi akan aikin su ba. Don haka suka ƙibi, kuma suka yaƙi mutane, suka tirsasa wasu akan bin karkatan, wasu kuma suka yi amfani da abin kwaɗayi suka raba su da bin daidai ɗin, suka karkatar da su. Da haka sun zamo aimatu balala. Wa haka wannan kafircewa ne wa lahira. Wa hadha alladhi awjaba lahum al-inhirafa an sirat, malam ya ce wannan shine abin da ya wajabta musu karkacewa ga barin hanyar. Wal iqbal ala shahawatin nufusil munharifa muharrama, kuma su zamo sun fuskantar da zukatansu akan bin sha'awa wanda Allah ya haramta binta, shine adamu imanihim bil ba'thi, rashin gaskatawansu da tashin kiyama, wa adamu khawfihim min al iqabi, da rashin jin tsoron su game da ukuban da Allah ta'ala zai yi musu bayan mutuwa, wa raja'ihim lithawabi, da kuma rashin kaunansu na samun lada a wajen Allah. Wa mafhumu hadha nida, mala ya ce abin da wannan kira ake fahimta a ciki, anna rahmatallahi alal mu'minina, cewa lalle ashe rahamar Allah ita kuma ta tabbata ne akan mu'minai, wa birrahu shamilun lahum, da kuma kyautar Allah madaukakin sarki wanda zai musu wacce take gamammiya a gare su, su masu imani, wa ihsanihi mutawatirun alaihim, da kuma kyautatawansa wanda zai zama yana ta yawaituwa akan su mu'minai din. Tunda su waɗancan ai ga abin da aka ce shine la'antar Allah da azaba ta tabbata a kansu, to kaga kenan waɗanda suka yi imani su kuma zai zama rahama da ni'imar Allah ta tabbata a gare su. Allah ta'ala ya samu daga cikin su. Sai Allah ya ce:
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم. لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة. ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Barakallahu. Allah ta'ala ya ce wa bainahuma hijabun, a tsakaninsu, bi ma'ana 'yan aljanna da 'yan wuta, akwai wani shamaki. Wa alal arafi rijalun, akan wata katanga wanda ita ce shamakin da take tsakanin 'yan wuta da 'yan aljannan, akwai rijalun, waɗansu mazaje, ya arifuna kullum bisimahu, wanda suna gane kowanne da alamarsa, da alamunsu. Wa nadau ashabal jannati an salamun alaikum. Waɗannan da suke kan wannan katanga ta Araf sai su kirayi 'yan aljanna su ce da su, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Lam yadkhuluha, su waɗanda suke kan wannan katanga ba su fa shiga gidan aljannan ba, amma wa hum yatma'un, amma suna kwaɗayin su ma Allah zai shigar da su. Wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nar, idan aka karkatar da fuskan su kuma zuwa ga inda 'yan ɓangaren da 'yan wuta suke, qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin, sai su yi addu'a su ce, ya Allah Ubangijinmu, kada ka sanya mu mu kasance tare da mutane azzalumai. Wa nada ashabul arafi rijalan, mutanen katangan Araf ɗin nan sai su kirayi waɗansu mutane, ya arifunahum bisimahum, wanda suna iya gane su ne da alamominsu. Qalu ma aghna ankum jam'ukum, sai su ce kukan irin abubuwan da kuka tara a gidan duniya bai amfana muku da komai ba. Wa ma kuntum tastakbirun, sannan girman kan da kuka yi a gidan duniya ba abin da ya tsina muku. A haula alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma, yanzu waɗannan ne kuka yi rantsuwan cewa Allah ta'ala ba zai sadar musu da rahama ba. Udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun, da haka ku shiga gidan aljanna babu tsoro a gare ku, sannan kuma ba za ku yi bakin ciki ba. Shine malam ya ce wa baina ashabal jannati wa ashaban nari hijabun, tsakanin yan aljanna da yan wuta akwai wani shamaki, yuqalu lahul a'raf, wanda ake kiransa da suna la arafi. La min aljannati wala minan nari, su suna nan ne ba su ba yan wuta ba kuma su ba yan aljanna ba. Tsakanin nan gidan wuta, nan gidan aljanna, nan gidan wuta ne sai aka yi wannan katangan, ita ta rabe tsakaninsu, ba sa can ba sa nan. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya ajiye su saboda wata hikima ta shi. Malam ya ce ya sharafu alad daraini, wannan katanga ɗin tsahinsa ta kai ga ya ɗara, ya yi sama daga waɗannan gidaje guda biyu. Kenan aka ce abu asharafa ala shay shine ya ɗaukaka a kansa wajen bisa. Ina fata an fahimta. Da haka wannan yasa suka samu daman da wayan zurumin man alaihi halal fariqaini, sai yasa ya zama wanda yake kan wannan katangan yana iya ganin halin da ɓangarori biyun nan suke ciki. In ya kalli damansa zai ga 'yan aljanna da irin halin da suke ciki, in ya kalli hagun ɗinsa zai ga 'yan wuta da irin halin da suke ciki, saboda shi yake yana sama da su, bigiran da yake ya ɗara wa bigiran da suke ciki. Wa ala hadhal hijabi rijalun, akan wannan shamaki akwai waɗansu mazaje, ya arifuna kullum min ahli jannati wan nari, ta yadda suna iya Gane kowanne daga cikin 'yan aljanna da kuma 'yan wuta. Suna gane shi ne bisimahum, da alamarsa. In aka ce sima, ine alama. Ai alamatihim, da alamominsu, allati biha ya'rifuna wa yumayyazun, wanda da wannan alaman ne ake gane su kuma a bambance su. Fa iza nazaru ila ahli aljannati nadawhum, idan suka kalli 'yan aljanna sai su kirayi 'yan aljanna, sai an salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Ayyuhayyawnahum, da su musu gaisuwa, wa yusallimuna alaihim, su yi musu sallama. Wa hum ila al'ana, tare da su har a zuwa wannan lokacin, lam yadkhulul janna, ba fa sun shiga aljannan ba ne, suna nan akan wannan katanga din. Walakinnahum yatma'una fi dukhuliha, sai dai amma suna cike da kwaɗayin shiga gidan aljanna din. Walam yaj'al Allahu tama'a fi qulubihim, Allah madaukakin sarki kuma bai sanya kwaɗayin hakan a cikin zuciyarsu ba, illa lima yuridu bihim min karamati, sai saboda abin da Allah yake nufi a gare su na yi musu karamci. Kenan Allah ta'ala zai sanya ma 'yan katangan A'raf kwaɗayin shiga aljanna ne saboda yana nufin da ya shigar da su aljannan bayan abin da ya hukunta musu. Ina fata an fahimta. Amma da babu, da Allah bai kaddara musu shiga aljanna ba, to da Allah ba zai samu ya musu kwaɗayin shiga aljannan a wannan halin da suke ciki ba. Kenan Allah ya sanya musu kwaɗayin ne saboda yana so zai karrama su bayan sun gama rayuwa na fursuna a wannan katanga ɗin. Wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nar, da haka idan aka karkatar da fuskokinsu ta ɓangaren inda 'yan wuta suke, wa ra'aw manzaran shani'an, ya zama sun ga abun gani wanda yake mai muni, wa haulan fadhi'an, da damuwa wanda yake mai firgitarwa, qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin, sai su ce ya Allah Ubangijinmu, kada ka haɗa mu ka sanya mu tare da mutane waɗanda suke azzalumai. Fa ahlul jannati idza ra'awhum ahlul a'raf yatma'una an yakunu ma'ahum fil janna. Da haka su 'yan aljanna idan mutanen katangan Araf suka gansu, suna kwaɗayin su kasance tare da su a gidan aljanna. Wa yuhayyunahum wa yusallimuna alaihim, sai su gaishe su kuma su yi musu sallama. Wa inda insirafi absarihim bighairi ikhtiyarihim li ahli nari, amma yayin da aka karkatar da fuskokinsu ba tare da zaɓinsu ba zuwa ga 'yan wuta. Kenan kaga 'yan aljanna su da kansu ne za su waiga zuwa ga 'yan aljanna har ma su kiraye su, amma ɓangaren wuta ba sa yarda su waiga ɓangaren wuta, sai dai an waigar da su dole. Ina fata an fahimta. Shi yasa aka ce wa idza surifat absaruhum, idan aka karkatar da idanuwansu, kenan ba sarafu absarahum ba. Inda su da kansu ne da sai dai a ce wa idza sarafu absarahum, idan suka karkatar da ganinsu. Amma tunda aka ce wa idza surifat, bina'ul majhul ne, kenan yi musu za a yi, ba su da su yi da kansu ba. Ina fata an fahimta. Ba tare da su ne suka zaɓa suke son haka ba, aka karkatar da fuskansu zuwa ga 'yan wuta, yastajiruna billahi min hali, da su nemi tsarin Allah Maɗaukakin sarki daga halin da 'yan wutan suke ciki. Hadha ala wajhil umumi, malam ya ce wannan kuwa ta fuska ne na gamewa. Kenan duk halayen da 'yan wutan nan suke ciki, babu guda ɗaya wanda mutanen Arafu da su yi sha'awan ya same su. Da su nemi tsarin Allah daga wannan hali ɗin, daga farkonsa har ƙarshensa, kowane nau'i da ke ciki, domin babu wani mai daɗi a ciki. Thumma zakara al-khususa ba'da al-umum, sai Allah ta'ala ya ambaci keɓancewa bayan da ya game. Faqala, ya ce wa nada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum. Sai mutanen katanga Araf ɗin nan, bayan da sun kiraye su a dunkule duka, yanzu kuma sai su riƙa kiran waɗansu mutane waɗanda suna gane su da alamominsu. Wa hum min ahalin nari, wa'annan mutanen kuma 'yan wuta ne. Wa qad kanu fi dunya lahum abahatun wa sharafun, da a gidan duniya sun kasance suna da haiba, suna da ɗaukaka. In ka gansu ka ce ga su nan ga kwarjini, saboda yadda suke da abun duniya na shugabanci ko dukiya, ana ganin ai su ne, suna bankama. Sannan kuma ga sharafi, matsayi da suke jin suna da shi. Wa amwalun wa aulad, ga dukiyoyi, ga 'ya'ya. Fa qala lahum ashabul a'raf, sai mutanen katangan Araf ɗin nan su ce da waɗannan 'yan wuta da suka gane su da alamomin, saboda sun san su a gidan duniya.
Kenan irin mutanen da a gidan duniya Allah ya ba su dukiya ko mukami ko yawan ‘ya'ya ko wani abu mai kama da haka na ɗaukaka ta duniya, suka riƙa yin bankama, suna nuna isa, suna tunƙahu, ba su bi Allah ba. To irinsu ne wanda suke kan katangar Araf ɗin nan za su kalle su a cikin wuta sai su gane su. In suka gane sai su kirayi kowa da sunan shi, su kiraye su ɗayansu bayan ɗaya. Faƙala lahum ashabul Araf, sai mutanen Araf ɗin nan su ce da waɗannan mutane da suka gane su daga cikin ‘yan wuta, hina ra'awhum munfaridina fil azabi, yayin da suka gansu yau gashi su kaɗai a cikin azaba. Duk fadawan nan, ‘yan sai kayi, ‘yan ba wanda ya isa, ‘yan kaza kaza, bai takalmin ƙarfe, kowa ka taka ya taku, menene menene, ai waye isa da kai, sai ta Allah ta yi, waye waye, duk waɗannan ‘yan kirarin yanzu babu su, su ma sun watse, kowa ya je yana karɓar nashi sakamakon. Yanzu da ga wannan ba fadawa, babu dogarai, babu security, babu waye, babu waye, kowa an tarwatse, su kaɗai kowannensu a cikin azaba, bila nasira, ta yadda ga sunan yanzu a cikin wutan babu mai taimako, wala mughith, kuma babu mai kawo agaji, ba wanda zai taimake su, ba wanda zai kawo musu agaji. Sai su ce da su, kai kuka ma aghna ankum jam'ukum, wallahi duk abin da kuka tara a duniya yanzu bai wadatar da ku kawai ba. Ai fi duniya, a gidan duniya, allazi tastadfa'una bihi al-makarih, wanda da a gidan duniya da shine kuke tunkuɗa duk abin da ba kwa so. Ko mutum ne ba kwa son ganin shi yana zirga zirga inda kuke, da ku sa a kama shi a rufe. Wanda ta'addanci ce ya kai ta'addanci kuma ya kashe. Sai abin da kuke so. In wani makwabci ne kuke ganin talaka, ku ce dan me talaka dai ya maƙwabtaka da gidanku, ko ya sayar da gidan ku, ku tashe shi da ƙarfi. Duk an yi ta yin irin waɗannan a gidan duniya. Za su ce to yanzu duk abin da kuka tara nan ba abin da ya amfana da ku. Sannan kuma wa tatawassaluna bihi ila matalibikum fid dunya, abubuwan da da a gidan duniya kuka riƙa amfani da su kuna tsanantuwa da su zuwa ga samun abin da kuke so. Mutum ya yi amfani da mulkinsa, duk abin da yake da buƙata ya mallaka wa kansa. Wani ya daɗe dama yana sha'awan ya ga ya samu fili, ya ɗebi iya ɗibansa, kamar filin ƙwallo biyar a ce duk iya faɗin gidansa kenan. Ya yi ta burin haka bai samu ba, yanzu sai gashi ya samu mulki. Tunda yana kan kujerar mulki sai ya zo ya ƙwace na mutane da ƙarfi ya mallaka wa kansa. Ko kuwa na gwamnati ne, na hukuma ne, yanzu ya yi takardu a ya cike cike ya zama mallakansa, ba kuma saya zai yi ba. Da haka ya yi amfani da abin da yake so ya cimma abin da burinsa. Wani ya yi amfani da sarauta, wani ya yi amfani da ƙarfin uniform, wani ya yi amfani da kuɗi, wani ya yi amfani da ilimi, wani ya yi amfani da ‘ya'ya, saboda yana jin yana da ‘ya'ya, Allah ya ba shi ‘ya'ya maza zarata. Da haka ya riƙa kama karya yana fin ƙarfi akan haƙoƙin mutane don ya cimma abin da yake so. To wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku a gidan duniya kuka yi amfani da shi wajen cimma burin abin da kuke so, to fal yawma yadmahalla, yau gashi kuma wannan abin ya ɓace. Duk wannan mulkin mutum ma in aka ce masa ranka ya daɗe ba zai ansa ba. In aka ce His Excellency zai ce ba shi ba ne. Mulkin gaba ɗaya mai shi ya tattara. Allah ta'ala tun lokacin da ya sa kowa ya mutu zai tabbatar wa kansa da ya ce limanil mulkul yau, zai shelanta ya ce yau mulki na waye. Ba wani wanda ya ce shi gwamna ne, ba wanda ya ce shugaban ƙasa ne, ba wanda ya ce shi sarkin kaza ne, ba wanda ya ce shi, duk wannan ta ƙare. Maganan ma ba wanda ya isa ya amsa wannan tambayar da Allah ta'ala zai. Allah ta'ala sai ya ce lillahi alwahidul qahhar. Mulki gaba ɗaya ya tattaru ya koma zuwa ga mai shi, shine makaɗaici ko mai rinjaye. Da haka wannan abin duka yanzu ya ɓace. ‘Ya'yan da mutum ya yi amfani da su ya riƙa ƙarfa-ƙarfa ya ƙwace haƙoƙin jama'a, yanzu su ma ta kansu suke yi.
Babu wani dangantaka. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Allah ya ce idan aka yi busa a cikin ƙaho, kenan busa na tashin kiyama, babu sauran wani dangantaka a tsakanin mutane, kuma ba wanda zai tambayi ina wani. Uba ba zai tambayi ina ɗansa yake ba, ɗa ba zai tambayi ina uba yake ba, uwa ba za ta tambayi ina ‘yarta ba, ‘ya ba za ta tambayi ina uwarta ba, miji ba zai tambayi ina mata ba, mata ba za ta tambayi ina miji ba, aboki baya tambayan ina aboki, kowa ta kansa yake. Wala yus'alu hamimun hamima. Masoyi ba zai tambayi ina masoyinsa ba. Don haka a lokacin wannan fa a filin kiyama an yi busa na biyu kenan da za a fito. In kaga wani ya fara tunanin wani, shine lokacin da aka fara hisabi tsakanin mutane. Wannan ya zalunci wannan, to a lokacin za a nemo wancan. Ga ina hakkin da ka zalunci wani, a yi musu shari'a. Amma tunani na wani na wani, yanzu ana cikin damuwa, yanzu yana wani hali, ina yake, wannan kan babu shi. Ba wanda zai tuna kowa. To bayan an kammala, an kai kowa wajensa kuma, to a nan ma kowa ba ruwan wani da wani, babu wani maganan bodyguard, kowa shi wanda ya yi aikin sako shi yake ɗanɗana azabansa. Wani ba zai ce ranka ya daɗe, bari ɗan taɓa maka na yau ba, ba wannan magana. Ƙoƙarinsa ma shine a ƙara wa ranka ya daɗe azaba, domin shi ya sa shi ya je ya jagorance shi akan ɓata, ya sa aka je ana ta ƙwace haƙoƙin mutane. Ya kaga mutum da gidansu ko gonansu ta gado, ba kakansa ba, kakan kakansa ma shi ya saru wajen nasu ne, amma rana tsaka sai wani ya zo daga aro ko kuma don wata gata da yake da shi ya zo ya ce wajen nashi ne, kuma kaga an bayar. Akwai waɗansu mutane a nan gefenmu, wata rana suka taɓa zuwa suka kawo min wani complain, ko da abin da zan iya yi musu akan wani bawan Allah. Waje ne nasu sama da shekara 100 na wani dattijo. Sai gashi wani wanda kwata-kwata bai kai shekara 20 da zuwa yankin ba ya zo ya ce filin nashi ne, saboda akwai ɗan uwansa kuma lokacin yana ciyaman kantoma a nan ƙaramar hukumar Toro. Haka ya ƙwace wajen, ana shari'a a kotu, ya ce wa alƙalin, ka zaɓi ɗayan biyu, ko dai ka ba mu wancan tsohon wannan gonan ka bar kujeranka, ko kuma ka ba mu wannan gonan nan ka zauna a kujeranka. Haka shi kuma ya gagara tawakkali, ya gagara jin tsoron Allah, ya mallaka mu wanda ya san gonan ba tashi bace. Kawai ce musu ne, nace dattijan nan yana da wani wajen bayan wannan? Suka ce. Nace Allah ya isa. Nace yanzu shekarun sannan ma mai gonan da ta masa, ai gare ya je same ta a lahira. Nace tun kuɗa masa ita, ran lahira da ya zo da a zo da wanda ya ɗaura gindin a kwacen, da wanda ya sa hannu aka kwacen, da wanda aka ƙwace aka bashi, haka da su zo a ɗaure da kaya a kayansu suna bin sa, yana cewa ba na da buƙatan ta yau, yau kan ai alhasanatu ne was sayyi'at. Na ce wallahi kar ku sake, ku bashi shawari kar ya sake magana, ku rarrashe shi. Yasa abin duniyar nan kana son ka hutar da kanka, wala duk abin da wani ya dage ya dage ya zalunce ka, ha gar ku je kuna ta shari'a kuna shan wahala, ya bata maka lokaci. A a he kana so ka matsa he ka karɓa, to ka shirya wa zaman wuta ina ci, ko ka shirya da cinikin kyakkyawan ayyukan karan lahira. Sai in ya dage sai ka ce masa to shikenan, da ka je a bata maka rai saboda shari'ar ma da aka ga hujjoji karara, in ka samu azzalumin alƙali, hujjoji karara sun bayyana masa ga mai gaskiya, amma saboda zalunci sai ya karkata ya ƙi goyon bayan gaskiyan saboda wata alaƙa ko wani abin da za a bashi. To da ka je a ɓata maka rai, ya zama wanda da yanzu kake ganin sun zalunce ka sun yi yawa, domin da wannan ne ya zo zai ƙwace maka gona. Yanzu idan aka tafi kotu, da lauyan da ya tsaya yake kare shi, da waɗanda suka ba da shi za su ba da shaidan ƙarya, da alƙalin da zai yi hukunci akan zaluncin, duka da ka dawo kana jin haushin su. Kaga wanda kake jin haushi yanzu sun karu. To da wanda da ka ya zama kana jin haushin mutane da yawa, gare ya tsaya mutum ɗaya ne kake kallon sa a matsayin azzalumin da ya zalunce ka. Kawai in ya ce nashi ne, ka ce rantsi. In ya rantse, ka ce to shikenan, in mun je gaban Allah da a tantance, shikenan kai gaba, Allah zai baka wani. Domin duk shari'an da za a yi a gidan duniya, In ba shari'a ne aka yi irin na shari'ar Allah ba, sai an sake a lahira. Kowace shari'a ne, duk yadda ake ganin ta yi kyau, in dai ba a yi ta a bisa doro da hasken Alƙur'ani da hadisi ba, da karantarwar shari'ar musulunci ba, sai an maimaita ta a lahira. To kaga me amfanin ka ɓata wa lokacinka a lokacinka akai? Duk abin da wani ya zo ya ƙwace maka, an yi lokacin da baka da shi. Ka bar shi, ka roƙi Allah ya baka wani, shi kuma ya ɗauki nauyin, zai fi maka amfani a can. So yana da matuƙar muhimmanci, wato mita ka tsantsan wajen haɗa kai akan ayyukan ɓarna, domin in aka tashi kiyama wannan dangantakan za ta ƙare. Wannan da ya tara duniya ta hanyar dukiya ko mulki ko iko ko wani abu, wannan abun gaba ɗaya zai ɓace masa, zai zama babu shi, shi kaɗai za a azabtar da shi a gidan duniya, a gidan lahira ba wanda zai taimake shi. Wala aghna ankum shay'an, kuma wannan abin da kuka tara din yanzu bai wadatar da ku komai ba. Wa kadhalika, haka nan, wa ayyi shay'in nafa'akum istikbarakum alal haqqi, haka nan kuma yanzu girman kan da kuka yi gabarin gaskiya, shi ma yanzu me wani amfani ya muku? Wani rana wannan girman kan ya muku? Wa ala man ja'a bihi, girman da kuka yi kai, girman kan da kuka yi akan wanda ya zo da gaskiya, yanzu wannan wani amfani ya muku? Wa ala man ittaba'ahu, sannan wanda ya bi wannan gaskiyan shi ma kuka yi nuna girman kai a kansa, yanzu wannan girman kan amfanin me ya muku? Da haka waɗannan ɓangarori guda uku babu guda ɗaya wanda mutum zai yi girman kai a kai face ya jefa kanshi cikin musiba. Ko dai ya yi girman kai wa gaskiya, ko ya yi girman kai ga wanda ya zo da gaskiya, ko ya yi girman kai ga wanda yake kan gaskiya, kowanne halaka ne. Ina fata an fahimta. Gaskiyan shine addinin, wanda ya zo da gaskiyan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai waɗanda suka zama wakilansa. Su waye wakilansa? Su ne malamai. Al'ulama'u warathatul anbiya. Da haka girman kai wa abin da malamai suke faɗa wa mutane shi ma bala'i ne. Sannan wanda kuma ya karɓi gaskiyan yake kanta, ka nuna masa girman kai don saboda wani ta dama da Allah ya baka na duniya, shi ma masifa ne. So da wannan za mu fahimci wato wanda Allah yake ba su jagoranci a cikin mun duniya ko dukiya, hatsari ne babba su riƙa raina mutane don su sun riƙe addinin Allah, ba su da dukiya ko mulki a hannunsu. Sai ka ga mutum yana cikinku, amma daga lokacin da aka ce yau ya samu ɗan wani mukami, to komai shekarunka da mutuncinka sai dai ya neme ka, kai baka isa ka neme shi ba. Sai dai ka je inda yake, shi ba zai zo inda kake ba. Saboda me? Saboda wannan milkin ko dukiyan yanzu ya sa shi girman kai. Kuma akwai kuskuren da su kansu malamai suke akan irin wannan. Duk girman matsayin da mutum ya kai, akwai gaban da yin abu ya taso lallai daidai ne ya nemi mutane. Matsala ta taso da ta shafi al'umma ko addini, ana so a nemi mafita, ko kuma zai nemo kuna da yawa ko ɓangarorin da kuke da yawa. So wannan daidai ne ya nemi ya gayyace ku, ku zo a zauna a ofis ɗinsa a tattauna a neman mai mafita. Amma wai yanzu ku ne za a yi wani aiki da ya shafi na addini, shi ya fi ƙarfin ya zo yi tattauna da ku, sai dai ku bi shi. A wannan ƙasƙanci ne, wannan ƙasƙanci ne, kuma wannan shi yake ƙara musu girman kai. A abin nan ɗin siyasan da ya wuce, kakar siyasan da ta wuce na 2023, wasu 'yan siyasa daban-daban daban-daban sun yi waɗansu irin furuci marasa daɗi, ko mutane su suka jawo. Ba a bakin mutum ɗaya ba, a bakin 'yan siyasa mabambanta sun yi irin waɗannan kalamai. Saboda a daidai lokacin aka riƙa ƙirƙiro launching, sai ka ji can makarantar tahfiz ɗin ko islamiyya za a yi yayan ɗalibai, can da a yi launching ɗin masallaci, can da a yi launching ɗin makarantar tsangaya, can za a yi kaza, can za a yi kaza. Kwamitin marayu, kwamitin da'awa, kwamitin menene, kwamitin menene. Wallahi sai da suka yi ƙorafi, suka faɗi maganganu marasa daɗi. A lokacin da wani ya faɗi nashi magana, wani sai ya nuna ran shi ya ɓaci. Sai na ce masa abin da ya faɗa gaskiya ne. Na ce in dai ma'aunin da za mu riƙa auna 'yan siyasa da shi kenan kafin a zaɓe su, na ce har abada ba za mu zaɓi mutanen kirki ba, har abada. Na ce domin ba yadda za a yi mutum ya tara kuɗinsa a hanyar kasuwanci na halal, saboda tsaban wani yana so ya taimaki al'umma, ya zara naira na gugan naira, ya kai naira miliyan 100, wai yana son kujeran ɗan majalisar jiha, ka ce ba yana shirin ya zalunce ku ba ne. Na ce ƙarya yake, ko shi waye. Ai akwai ayyukan Allah da yawa da zai yi ba ya nemi ɗan majalisar jiha ba. In dai don yi taimakon al'umma ne, to wancan ayyukan da je ai ya san ya fi tabbas akan wancan, wannan kuma bai da tabbaci akai. Ba yadda za a yi mutum ya ware kuɗin da ya kai naira miliyan 500 wai yana son ɗan majalisar tarayya, kuma wai zai taimake ka ne, ƙarya yake yi, ko ya rantse ƙarya yake yi. Ai gare ya je ya gina cibiyoyi daban-daban na makaranti da kiwon lafiya da waye da abubuwan hanyoyin shigan kuɗi, ya ce gashi nan ya sadaukarwa al'umma. Yana da tabbas akan wannan, amma wannan kuɗin da yake sawa ba shi da tabbas. Ko mutum ya ware abin da ya kai har kusan biliyan dai nemi ɗan majalisar dattawa, sanata, ko billions yana son gwamna, kuma wai ka ce wai duk wannan kuɗin da yake kashewa, da wanda yake so da wanda yake ki, da mutumin kirki da mutumin banza, ya yi tarba musu motoci, yana ba su mashina, yana ba su kuɗi, ka ce wai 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 mutumin kirki ne dai je wai wai dai taimake ku, ƙarya yake yi. Ya je yi a garinsu, ya yi wa danginsa da sauransu. Bai yi wa danginsu ba, ko gidauniyar naira miliyan 10 bai taɓa ware ta ya bayar wa danginsa don su riƙa akan wata tsari don taimakonsu ba. Sannan ya zo ya ware naira miliyan ɗarurruka yana watsa wa jama'a, ka ce wai ya zo dai taimake ka. A hawa, a wannan ai kana neman yaudaran kai shine wannan. Me yasa bai ba ma ubansa da kanin ubansa ba? Ai yana da kawunai, ga danginsa nan talakawa sun kewaye shi kaca kaca. So dole he mu an canja tunani. Idan mutum kun yadda da shi, kuna tare da shi, mutumin kirki ne, ba maganan me da ka ba mu yanzu ba. Dama can wani irin mu'amala kuke da shi? Eh, tuntuni dama mutum ne wanda ake hidiman addini da hidiman al'umma da shi, kun shaide shi da gaskiya da amana, to fa ni'ima. Yanzu in ya fito yana buƙatan takara, ba kuɗinsa kuke nema ba. A'a, daidai ne ma ku ku riƙa amfani da kuɗaɗen aljihunku akan waɗansu abubuwan da za su taimaka don ya ci nasarar kujeransa, saboda kun yi imanin a iya abin da kuka san shi shine in ya kai ga nasara, addini zai ci gaba, sannan kuma al'umma za ta samu tagomashi. Amma mutum sai daga lokacin da yana hasashen ana 2023, yana hasashen 2027 zai fito takara, sai kaga ya fara zuwa yana ziyartar ku, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Akwai wani wanda ya makamancin irin wannan, lokacin da ya zo yana kaza, yana kaza, na ce ma wani, na ce kaga wannan abin da yake yi, na ce Allah ta siyasa zai fito nan gaba. Ya ce a'a, dama ne ya samu dama yana neman yadda zai taimaki al'umma. Na ce ƙarya ne. Na ce Allah ƙarya yake yi. Na ce wannan siyasa zai fito. Muna nan ko sai gashi ya fito siyasa. Ranar nan na same shi, na ce masa ai na ce maka abin da wane yake yi siyasa zai ne kuje siyasa zai fito nema. Na ce yanzu fa? Ya ce abin ya bashi mamaki, ya aka yi ka gane? Na ce masa a'a, ai in kana rayuwa ka riƙa tafiya da hankali, ka riƙa yi kana nazari. In mutum ya zo yana yin abu, ka fara lissafi, wane da yana ina ne? Ya ce shi ɗan nan ne, to da ya ce shi ɗan nan ne, to da ina ya ɓata shekarun nan duk ba a san shi ba, ba a san inda yake ba. Kuma abin daman da yake da ita ɗin nan ba yanzu ya same ta ba, tuntuni ya same ta, ya ma samu wanda ta fita, amma bai taɓa tunawa da mahaifarsa ba. Kawai he rana tsaka ya zo ya ce wai wai ya tuna da mahaifarsa. Na ce a'a, akwai abin da ya shirya. Kuma galibi ɗabi'an mutane haka ne, in kaga mutum ya zo yana maka alfarma, to a ƙasanta akwai abin da yake ya shirya maka. Shi yasa ni galibi abu na alfarma bana ci. Ni mutum ya shirya maka gadon zare, da haka in ka kuskura kana ci yawancin abubuwan mutane na alfarma, to tabbas za ka ci wa kanka.
Kana ji kana gani za a walakanta ka, ba isa ka yi magana ba. Kullum ka mai da hankali, ka yi koyi da Annabi Dawud alaihi salam, ka riƙa ci daga abin da kake nema na sana'arka. Naira 50,000 da ka nema na halal a sana'anka, wallahi tafi naira miliyan 1 da aka baka na kyauta jin daɗi. Gobe sati ɗaya muna tare da waɗansu ‘yan uwa abokan harkan da'awa a wajen mitin a Magama. Muna tattaunawa akan muhimmancin ɗalibai da masu da'awa kowa ya kama sana'a. Ko kyauta aka baka abu baka nema ba, in har ka kasa nutsuwa da abin ko gara ka karɓa, ka haƙura da talaucinka don ka tsare mutuncinka. Muna cikin maganar sai na faɗo wannan kalmar, na ce wallahi ni fa iya fahimta na, naira 50,000 ɗin da ka nema a sana'anka ta fi naira miliyan 1 da wani zai baka na kyauta. Wani yana daga cikin mutanen da aka ba su kujeran haji bara, ya je aikin haji. Wani limami ne a cikin limamin a nan Tauru Local Government. Sai ya ji wannan maganar, sai ya zo, sai ya ce malam, ya ce malam, bara ka san alfarma tana da illa ba sai ya ta zo ta kanka. Ya ce malam, bara mun tafi Maka da aka ba mu kyauta na alfarma, ya ce amma mun ga walakanci. Ya ce inda a ce na taɓa zuwa haji, ya ce da na hawo jirgi na dawo. Ya ce baƙin ciki da walakanci kan mun gan shi. Na ce musu to kun gani, yanzu nake faɗa muku, yanzu ga shaida kun gani. So iya ɗabi'a na mutane yawanci, in dai ba mutumin ne da dama ka san shi wanda ya san addini, ya san kiman addini ba, wallahi galibi in ka ga mutum ya maka wani abu hasafi, to wallahi akwai abin da ya shirya a ƙasa. A cikin goman aka maka, tara akwai abin da ake so a cimma a kanka. Shi yasa tun wuri kar ka sabarwa kanka, ka yi haƙuri da yadinka da ka je ka saya na naira 800 takwas ka ɗinka, ya fi wanda za a baka na naira 20,000 20,000 a walakanta ka. Ko a yi amfani da mutuncinka da alfarmanka a cimma wani buri da za a zalunci al'umma. Suna da matuƙar muhimmanci wato mu fahimci waɗannan abubuwan don za su taimake mu a rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Malam ya ce summa asharu lahum, sannan sai suka yi ishara gare su, ila unasin min ahlil janna, zuwa ga waɗansu mutane waɗanda suke yan aljanna, kanu fi duniya fuqara'a, wanda da wa'annan mutanen a gidan duniya talakawa ne, du'afa, masu rauni, yastahzi'u bihim ahlin nari, wanda a gidan duniya 'yan wuta sun riƙa yi musu izgili. Faqalu li ahlin nari, sai mutanen Araf ɗin nan su faɗa su ce da wa'annan 'yan wutan, a ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma, yanzu wa'annan ne a gidan duniya kuka riƙa yin rantsuwan cewa Allah madaukakin sarki ba zai sadar da su da rahama ba? Ai alladhina adkhalahumullahu aljanna, wanda Allah ya shigar da su da aljanna, su ne fa a gidan duniya kuka riƙa faɗa musu wannan, ihtiqaran lahum wasdira'an, saboda walakantarwa gare su da kuma kaskantarwa, wa ijaban bi anfusikum, da kuma yadda kuke jiji da kanku. Kad hanastum fi aymanikum, to haƙiƙa yanzu kun gagara cika imaninku, kun yi fi aymanikum, cikin rantsuwanku, kun yi rantsuwa kun gagara cika rantsuwa, da haka rantsuwanku ta ci ku. Tunda a gidan duniya saboda ku kuna ganin ko Allah ya ba wa duniya, ku kuke faɗa ake ji, kun yi rantsuwa da kuke kallon wa'annan talakawan cewa Allah ba zai ji musu rahama ba, kaza kaza kaza. To yanzu ga su nan kuna kallon su a gidan aljanna, ko kuma ga ku a gidan wuta. Dan haka rantsuwa ta ci ku. Wa badalakum min Allahi ma lam yakul lakum fi hisabin, sai gashi yanzu ya bayyana daga Allah madaukakin sarki a gare ku irin abin da da baya cikin tsammani. Tunanin ku yadda kuke ko ake sarawa ko ake girmamawa ko ake tashi a ba wajen zama a duniya, tunanin ku a lahira ma haka abin zai dore. Sai gashi yanzu abin kun ga ta juya. Dama Allah ta'ala ya ambaci lahira da haka. Khashi'atur rafi'a, udkhulul janna. To a daidai wannan lokaci sai Allah ta'ala ya ce da su mutanen Araf, ku shiga gidan aljanna bima kuntum ta'malun, saboda abin da kusance kuna aikatawa. Ai qila li haula'i du'afa, na'am, su wa'annan masu raunin da yan Araf da su kalle su, su kalli kuma manyan da suke cikin wuta, su ce musu wayannan da ba a gidan duniya su ce ba za su samu rahama ba, to gashi nan yanzu an ce da su ku shiga aljanna.
Ikraman wa ihtiraman, saboda karramawa da mutuntawa. Udkhulul jannata bi a'malikum as-salihah, ku shiga cikin gidan aljanna saboda ayyukanku na ƙwarai. La khawfun alaikum, babu tsoro a gare ku, fi ma yastaqbilu min al-makarih, cikin dukkanin abin da ake fuskanta na abin ki. Wala antum tahzanuna, kuma ba za ku yi bakin ciki ba, alama ma za akan abin da ya wuce. Bal aminuna mutma'innun, kun zama amintattu kuma cikin nutsuwa. Farihuna bi kulli khairin, kuna masu farin ciki da dukkanin alkhairi. Malam ya ce wa hadha ka qaulihi ta'ala, wannan ko kaman faɗin Allah madaukakin sarki ne ya ce innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun wa idha marru bihim yataghamazun. Allah ya ce lalle waɗanda suka zama mujrimai, suka bijirewa dokar Allah, kanu minal ladhina amanu yadhakuna, a gidan duniya sun kasance suna dariya ne wa masu imani. Kuma har gobe wannan abin yana faruwa. Kaga da yadda ake karanta ayan nan ake fassarawa ana ji, amma har gobe wallahi wannan abin yana faruwa. Wani sai ya kalli mutane saboda ya tara abin duniya ko yana kan mulki, wai ya ce rashin aikin yi ne yasa kuke ta yawon wa'azi. Akwai wani daga cikin manyan malaman mu a ƙasar nan ya ce wata rana wani haka wani ya faɗa masa. Kai bal a wajen daura da muka yi a bara na Fathul Bari, Dr. Shaibu sai da ya faɗa mana, ya ce akwai wanda ya faɗa masa wannan, kuma wannan ɗin fa ba jahili ba ne ba. Ya ce masa, a malam, kana nan dai kana ta wahal da kanka akan wannan harka. Wallahi wai wahal da kansa yake da yake ta zuwa ya sa littafi a can, yayi dauran wannan littafin hadisin a can, yayi a can, yayi a can, wai yana ta wahal da kansa. Sai ya ce masa, wallahi ni kuma kaga abin mamaki, babu abin da yake min daɗi a duniya kamar in ga ɗalibai suna kewaye a gabana muna tattauna abubuwan da ya shafi ilimi a tare da su. Ya ce ya fi komai yi min daɗi. Ya ce jinsa nake kamar numfashi a cikin jikina. To haka al'amarin yake. Wani da ya ga ya fara samun wani abu, to yana ganin ci gaba da hidima, ka bar abin da kake ka tafi wa'azi, ka bar abin da kake ka tafi wajen da'awa, ka bar abin da kake ka zauna a wajen wa'azi, yana ganin kawai rashin aikin yi. Kana ta zuwa har yanzu kana ta koyarwa islamiyya, har yanzu kana zuwa tahfiz, shi yana ganin kai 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 kai, wannan ai ka rasa abin yi ne, walakantar da kai. Bai san a nan karama da mutuncin yake ba, kuma nan ne ɗaukakan take. To Allah madaukakin sarki ya ce lalle waɗanda suka zama mujrimai suka bijirewa Allah a gidan duniya sun kasance suna dariya wa masu imani. Wa idza marru bihim yataghamazun, idan suka zo za su ce sai ga har zunɗe suke musu. A kun gansu can wai su ne ustazai, mutane su je su nemi sana'a, sun zo sun tsaya suna ta kaza, suna ta kaza. Har yanzu inda Allah madaukakin sarki ya ce fal yawmal ladhina amanu min al kuffari yadhakun. Saboda yanayin lokaci yasa ban kawo abin da ke tsakanin ba. Allah madaukakin sarki ya ce to a wannan wuni ke ranan a filin kiyama, a ranar alkiyama bayan an yi hisabi, to a wannan lokaci su masu imani minal kuffari yadhakuna, su kuma da su yi dariya wa kafirai. A wani hali da su yi musu dariyan? Alal ara'iki muttaki'un, a lokacin suna kishin gide akan karaga, irin gado mai lilo ɗin nan. Ina fata an fahimta. Kamar yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi ya fassara wannan a cikin tafsirinsa na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ya ce su waɗannan sun yi musu dariya a gidan duniya lokacin da suke wucewa suna tafiya a doron ƙasa. Su kuma 'yan aljanna masu imani za su rama wannan dariyan da mutanen banza suka yi musu a gidan duniya. Za su rama ne lokacin suna gidan aljanna, suna sama, suna kishingide akan gado a inuwa mai lilo, su kuma a lokacin da su musu wannan dariya. Kaga za su musu a lokacin da su ba su da lokacin ramawa. Duk wanda ya maka dariya a duniya, in Allah ya ga dama a duniya ma sai ka rama, ba haka ba ne? Amma duk wanda ya kuskura aka masa dariya a lahira, har abada ba zai rama ba. Wannan kuncin da shi zai ta zama sai dai abin da ya karu. Da haka kar ka damu da dariyar da za a yi maka a duniya, ka fita sha'anin wannan, ba komai ba ne. Kai dai kar ka yi wautan da maƙiyinka zai maka dariya. Amma don ka tsaye akan addinin Allah, don kana da wata sifa na mutanen kirki, kar dariyan wani da yake maka wai dan me ka zama mutumin kirki baka zama dan duniya ba, kar wannan ya sa ka mai ka ma riƙa kallon sa, ka fita sha'anin sa. Akwai ranar da za ka rama. Malam ya ce waqtalafa ahlul ilmi wal mufassirun, ma abota ilimi da malaman tafsiri sun yi sabanin fahimta. Manhum ashabul a'raf?
Cewa su waye mutanen da za a sanya su a katangan Araf, wa ma a'maluhum, kuma me ayyukansu da yasa su ba za a kai su ta kai tsaye ba, kuma ba za a kai su aljanna kai tsaye ba? Wasu irin mutane ne kuma wani irin ayyuka suka yi? Malamai sun kawo maganganu masu tarin yawa wanda lissafin wayannan kawai ya isa ya ɗauke mana wannan majalisin da ake yi, saboda yawan maganganun da malamai suka kawo. Da haka malam bai kai mu zuwa ga wannan ba saboda wahalan da yake ciki, saboda yawan da suke da shi da kuma tattaunawan da aka yi ta yi. Shi ya karkata ne zuwa ga abin da yake ganin shi ya fi ƙarfin hujja. Amma akwai waɗanda suke maganan cewa wanda za a sa su a katankan Araf su ne irin mutanen da suka rayu a zamani na fatara, ahalul fatara, wanda su shari'a bata zo musu ba. Su ne da a saka su a nan na wani lokaci, daga ƙarshe a musu jarabawa. Wasu suka ce su ne irin mutanen da yara ƙanana, ‘ya'yan waɗanda ba musulmi ba da aka haife su ƙanana suka rasu ba su balaga ba, su ne za a yi ma wannan. Wasu suka ce a'a, irin mutanen da tun da aka haife su ba sa ji ba sa magana, da aka ba sanya da su yi karatu ba, in banda yanzu da aka samu ci gaba na zamani aka gano yadda za a yi a riƙa karantar da kurame abubuwa ba. Da yawansu akan haife su ba su san komai ba, kuma babu yadda za a yi a koyar da su. Kaga ba san yadda su yi saboda Allah ba. To da ire-iren waɗannan suna nan burjik da malamai suka kawo su jinsi da yawa. Sai malam ya ce amma wasahihu fi zalika, maganan da ya fi inganci a cikin haka na cewa su waye wanda za su zama mutanen Araf, malam ya ce annahum qaumun tasawat hasanatihim wa sayyi'atihim, su ne mutanen da ya zamo kyawawan ayyukansu da munanan ayyukansu ya zamo daidai wa daida, ɗaya bai rinjaye ɗaya ba ko da da ɗigo ɗaya. Fala rajjahat sayyi'atihim fadakhalun nar, munanan ayyukansu ba su shine yayi rinjaye ba balle a shigar da su wuta. Wala rajjahat hasanatihim fadakhalul janna, sannan kuma kyawawan ayyukansu bai yi rinjaye ba balle su shiga aljanna kai tsaye. Fasaru fil arafi ma sha Allah, dan haka sai ya zamo da su zauna a katangan arafi gwargwadon lokacin da Allah ya so. Summa insha Allah ta'ala yudkhiluhum bi rahmatihi aljanna, sannan lokacin da Allah madaukakin sarki kuma ya so sai ya shigar da su gidan aljanna da rahamarsa. Fa inna rahmatahu tasbiqu wa taghlibu ghadabahu, domin rahamar Allah madaukakin sarki ta rigaye fushinsa kamar yadda kuma ta rinjaye fushin nasa. Eh, rahamar Allah ta rigaye fushinsa, rahamar Allah ta kuma rinjayi fushinsa, ta rigaya kuma ta rinjaya. Kaga ai magana ya kare. Wa rahmatuhu wasi'at kulli shay'in, kuma rahamar Allah madaukakin sarki ta yalwaci kowane abu, babu wani abu wanda rahamar Allah ba ta yalwace shi ba. Ina fata an fahimta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya lulluɓe mu da rahamarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada ya kuma sanya albarka, ya ba mu ikon amfani da abin da makaranta wanda ya dace da daidai, wanda yake na kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana ya mantar da shi cikin zukatarmu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki wannan wata da muke ciki na Sha'abana ya ba mu ikon raya shi da abin da yake so ya yarda. Allah ta'ala ya ɗaukaka darajar mu da ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata, ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda za a tattara ayyukansu na ƙarshen shekara. Muna daga cikin bayinsa waɗanda suke da mafi girman ɗaukakan daraja zuwa gare shi saboda daman da ya ba mu na ayyukan alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ji kan waɗanda suka rigaye mu cikin bayinsa musulmi, mu kuma Allah ta'ala ya samu wanye da duniya lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.